Shaguna 13,000 ne da gobara ta ƙone a kasuwar Monday Market da ke Maiduguri. Gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya ce gobarar da ta tashi a kasuwar Monday Market ta ƙone shaguna 13,000. Zulum ya shaida wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa gobarar ta lalata dukiyar 'yan kasuwa aƙalla ta biliyan 20. Ya shaida wa shugaban ƙasa cewa hukumar raya yankunan arewa maso gabas ta hannun ma'aikatan agaji da kuma jin ƙai ta bayar tallafi ga wanda lamarin ya shafa. Bugu da ƙari, gwamnan Borno ya bayar tallafin naira biliyan 1 domin rage wahalar da mutanen da abin ya shafa za su shiga, in ji shi. Ya bayyana jin daɗinsa kan ziyarar da shugaba Muhammadu Buhari ya kai a kan lamarin, ya kuma ce jama'a na sa ran samun goyon bayansa. A nata jawabin, ministan harkokin jin ƙai Sadiya Faruk ta ce an bayar tallafi ne ta hanyar hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa. Sun yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin jihar Borno domin samun wasu kayayyaki. Amma abin takaici, babu wani abu da aka tsira da shi. Mun samar da buhunan shinkafa 30,000, buhunan masara ma 30,000 da kayan abinci da sauran abubuwan tallafi. Na ba da umarnin ci gaba da tantance duk wanda abin ya shafa, kuma za mu ƙara ba da tallafin kayan gini, in ji Sadiya Umar Farouq. Ministan ta ba da tabbacin cewa za a miƙa rahoton tantancewar ga ofishin shugaban ƙasa domin sahalewa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda kuma ya kai gaisuwa ga Shehun Borno, Alhaji Abubakar Umar Garba El-Kanemi, ya bayyana alhininsa kan afkuwar lamarin.